Na biyu, ayan nan tana nuna mana talabu husnul qudwati, neman abun koyi, kyakkyawan koyi da annabawa. Tunda mutum na neman hanyar su don yi koyi da su, na gudun hanyar wa'yancan kada ya halaka. Na biyu kenan ko sharhul kalimat ɗaya ainihin abu na ɗin kenan, tunda aya biyu ne aka haɗa a wurin wasu, siratal ladina an'amta alaihim, iya nan aka tsaya, tunda ɗigon aya ne a wurin wasu. To yanzu kaga waccar aya iya wanda aka sharhi kenan can. Yanzu ga ɗayar, ghairil maghdubi alaihim. Ghairi lafzun yustathna bihi ka illa, a lafazi ne wanda ake togaciya da shi yadda ake so togaciya da illa, aikin ghair aikin illa. Amma ga nahawu lafzu ghair, wannan lafazi na gairu mufradun mudafun, tunda ce ghairil maghdubi mufradun mudafun da'iman, a kullum haka take zuwa lafzan aw ma'anan. Wa idkhalu al alaihi, sawa ghairu a ce al ghairu khata, ba ta ɗaukan alif dalam. Wa asluhu al wasfu wa yustathna bihi, siffa ne amma ana toga cewa da shi ta yi aikin illa. Wannan kenan. Idan muka koma ciki, al-maghdubi alaihim man ghadiba Allah ta'ala alaihim likufrihim wa ifsadihim fil ardi kal yahud, wanda Allah ya fushi da su, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fushi a kansu saboda tsananin taurin kansu wa ifsadihim da ɓarnarsu da suka dinga yi, sun kashe annabawa, sun koyar da faɗace-faɗace duniya. Duk inda kaga ana yaƙi da hannun Yahudu a ciki, sai dai ba a sarari ba. In masu suka ba da makamai, ko su suka zuga wanda suka zuga, ko suka je suka cusa abin da suka cusa, ko ta dalilin abin da suke tutturawa har wani ya gani da yake wawa ne shi kuma ya hau kai, je ka kashe ɗan uwanka kai kuɗi. To da me zan kashe shi? Ce ba komai. Kana son ka kashe shi? Zauna a gidanka, za a kama makami har gida inda kana da kuɗi. Shikenan. Ya aka yi, ya aka yi, sai ga yara da makamai. To wannan sunansu dama tujjarul harbi. Duk inda ake zubar da jini a duniya ka bibiya sai ka samu da hannun bai huɗu a ciki, ko wata ƙungiya ta su. Ga kafirci, su ne suke cewa sun kashe Annabi Isa, su ne suka tsaya suka ce Annabi Isa ɗan zina ne. Su ɗin nan ainihin karuwan Banu Isra'ila ta sa aka yanke kan Annabi Yahaya. Ya saurayinta ya zo wurin ta ce a ta ce ta yau ba ta yi da shi, kawai sai dai aka mata kan Yahaya. In an kawo mata kan Yahaya shi kenan, ita an gama. Ya je ya rafke Yahaya ya gutsura kan. Tun da sanda shi kawai iya zaune, inda a filin yaƙi ne bai iya yaƙan shi. To amma same shi ne yana zaune lafiya, ya rafke shi ya yanke kan, ya ɗauko ya kawo mata a faranti. To wa'annan mutane Allah ya fushi da su, akwai annabawa a cikinsu ba gaba ɗaya ba, matsiyatan cikinsu. Kansu annabawa, ai Annabi Musa ba wanda ya gasa shi mummunan gasawa irin Banu Isra'ila. Ya fi shan wahala da su. Fir'auna ya faɗa da shi ne kawai. Har Allah ya ƙwaci shi a hannun Fir'auna, ya halaka Fir'auna. Amma kaga su wa'annan shekaran safa kaza yana bautan, yana neman ya karɓe su, ran da ya karɓe su ya tsallakar da su, cewa tsaya suka ce to yanzu shi kenan ya yi kwamiti. Kaga sai a samu wani gunki mai kyau sai a sa shi ce Allah wa daranku. Akan me duka muke ta faɗa? Ya yi musu faɗa kamar sun ji. Ya zauna aka ci gaba da bautan Allah irin wanda ake. To yanzu Allah na neman sa zai je kawo tsari. Don haka na amma ga Annabi Musa annabin Allah ne, kuma ɗan uwansa ne, kuma ya san komai, tare ma suke aikin da su bi shi. Annabi Haruna. Shikenan yake ce to shikenan. Zai kama hanya ya tafi wurin Allah. Aka je ana aka ba shi kwana 30 yi magana da Allah.
Sannan zai magana da Allah, aka ƙara masa 10. Nan ya yi magana da Allah, ya karɓo littafi, ya kaza, ya ce amma fa an yi ɓanna a gida, mutanen ka wasu tarwatse. Ina tafiya wani daga cikinsu ya koma gefe, ya tsalle, ya juya, ya ce Annabi Musa kansa ya ɓata. Don haka na ya tara jama'a. Yi gunkinsa na zinariya, yana danna shi na kukan saniya. Daga nan ya ce cewa haza ilahu Musa fa nasiya. Ya manta shi ne ya tafi neman Allah, shi ma ya dawo dole bi mu. Shi ma ya dawo ya bi kamar yadda aka bi shi. Ya zo ya tadda aika-aika. Ya saita a sake, ya saita a sake, ya sha wahala. Da haka Allah ya fushi da ƙabilar. Ifsadihi fil ardi kal yahud. Wannan ba a fa ba da labarin Yahudu ta ƙare akan Yahudawa, duk masu kamanceceniya da Yahudawa tsinannu ne, Allah ya fushi da su. Aikin su fasa kan jama'a. A haɗu a tafi ɓata. A tsagalgale wa shugabanni. In aka ce za mu zauna ba shugaba, ba shugaba, ba shugaba, to ko shugaba ya laifi, ai ba kowa da kowa ya kamata ya taso masa ba, ya kamata ko wanda ya kamata su taso masa. Ila a taro ya nan me yayi kaza yayi, to a taron masa. Amma ba gidan rediyo ba, ba jarida ba, ba duniya za a tallata shi ba. A tsaya a kwakwabe shi a gida a yi wacce za a yi. Ad-dallina, su ko batattu, man akhta'u tariqal haqqi, wanda suka yi kuren hanyar gaskiya, fa'abadullaha bima lam yashra'ahu, suka ci gaba da bautan Allah da abun da Allah bai tsara ba. Kan nasara, kaman nasara, kaman kiristoci. Nan fa abaduhu ya zanahu. Ad-dalal al-inhirafu, karkacewa, wal bu'du anil huda, da yin nisa daga shiriya al-matsalubi da ake nema. Wa huwa fi shar'i naw'ani, shi wannan dalalu a shari'a nau'i biyu ne, kamar yadda aka samu hidaya nau'i biyu. Akwai dalalun fil itiqadi wa dalalun fil amali. Bata wurin ƙudurewa abun da ya kamata mutum ya riƙe ije lahira da shi, da bata wurin aiki. Faddalalu fil itiqadi huwa kullu i'tiqadi, duk wani ƙuduri mukhalifin da ya saba kullan aw ba'dan, ya saba ne gaba ɗaya da shari'a ko sashinsa ne, aw ba'dan lil mu'taqid al Islami, ga ƙudurin musulunci alladhi bayyanahu Allah ta'ala, wanda Allah ya bayyana shi. In dai ya saba wa musulunci duka ko ya saba musulunci ya sashi, wannan ƙuduri ɓata ne fi kitabihi wa ala lisani rasulihi, wanda ya zo a tsarin harshen manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haza dalalul i'tiqadi, ko ya kira shi ne fa dalalu fil i'tiqad, dalalul i'tiqadi. Akwai ad-dalalu fil amali, huwa ibadatullah, shine da'a wa Allah ta'ala bi ghairi ma shara'a, ba da abin da ya tsara ba. A nan manzo na ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa radd. Saboda kanan duk inda aikin nan da yake da kyau, duk inda aka kai ambaton Allah a wannan aikin, har dai annabi bai yi shi ba, har dai sahabbai ba su yi shi ba, ba su gano shi daga annabi ba, balle tabi'ina, wannan abun duk inda ya kai da kyau bata ne. Wattaqarrubu ilaihi, da neman kusanta zuwa ga Allah azza wa jalla bima lam yashra'hu qurba, abunda Allah bai tsara shi ba ibada ne. Wala yanju min hadha dalal, babu abun da zai fitar da mutum daga wannan batan guda biyu, ko ainihin dalalu fil itiqadi wa ad-dalalu fil amali. Ba abun da zai fidda mutum daga wannan bata guda biyu, min hadha dalali illa man tamassaka bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi.
Sai wanda ya riko da littafin Allah, wanda ya riko da sunnan manzon Allah. To sai mu koma inda muka taso. Ma'anar aya ko? Eh, ma'anan ayan. Lamma sa'ala al-mu'minu rabbahu as-siratal mustaqima. Lokacin da mumini ya roƙi Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala mai ƙaƙƙiyar hanya, wa bayyanahu, Allah kuma yi masa bayanin hanyar nan bi annahu siratun man an'ama alaihim, hanya ce ta wanda yi musu ni'ima bi ni'matil imani wal ilmi wal amali. Wanda ya musu ni'ima da ni'imar imani, ni'imar sani, ni'imar aiki, ba ta jahilci ba. Akwai da hawa. Tunda an sa nukuta kabila ana al-iman. Yace lafzun ni'ima, lafazin ni'ima ismu jinsi, suna ne na jinsin nau'unan ni'imomi. Ta taho arba'atu anwa. A cikin ni'ima akwai nau'i huɗu, la khamisa laha. Al'ula ni'matul imani billahi wa bima aujaba al-imanu bihi. Ni'ima ta imani da Allah da kuma abubuwan da aujabal imanu, imanin ya wajabta a aikata. Athaniyatu ni'matu ma'rifatillahi ta'ala, ni'iman sanin Allah Tabaraka wa ta'ala bi asma'ihi, da sunayensa da ikira kansa da su, wa sifatihi, da siffofinsa. Sunansa siffarsa ne. Kaga ni'ima ne mutum ya san Allah na ji. Sunan Allah sai as-sami'u, kuma yana da siffa ta ji. Wannan suna zai yi mutum amfani, matuƙan amfani bai da iyaka. Farko dai zai sa mutum ya iya burkewa harshensa. Duk abin da ka furta ko da daddare ko da rana, Allah ya ji. Kana iya ka fita ƙasar ka tafi wata ƙasa ka je ka furta abun, Allah ya riga ya ji. To a matsayinka na musulmi za ka kiyaye harshenka, ba ka da bukatan wani security. Na biyu daga cikin sunayen Allah, misali ne na siffofin Allah, sunayensa, ni'man ilimi. Allah ta'ala ya sunan Allah al'alimu, masani. To yana da siffa ta sani. Har ka san mahalicinka al'alimu ne, yana da siffa ta sani, to ba maganan a masallaci ka zama kaza, a hanya ka zama kaza. Allahn da ka bautatawa a masallaci yana sane da kai, shine a kasuwa ma, shine a ofis. Ba magana irin mu a ce mana mu jahilan mu ce cewa to tun da yake arewa an sa ma ido, bari ka tafi kudu ka sheƙa aya, ba ruwanka da kuwa, ba wani mai mutunci. Can wurin Allah na sane da kai. Sai ni'imar ainihin sai albasiru. Allah mai gani ne duk inda kake. Yana kallon ka a gida, yana kallon ka a ƙasa, kana iya fita ƙasa waje can ma yana kallon ka, ko ina na shi ne. To kako babu dama wanda ya san Allah na ganinsa ya sa hannu ya ɗauki tsintuwa ya sa a aljihunsa. Don ya san Allah ya gan shi, mai kuɗin nan bai gani ba, ɗan adam ba wanda ya gani, amma mahalicin mai kuɗin ya gani. Kako tun da wuri ka nemi mai kuɗin nan ka ba shi kayansa. Ya iya ka ce ka nema, ka nema, ka nema baka gan shi ba, wannan kuma kai da Allah sai ka je ka sadaukan masa da shi, ya karɓa gobe kiyama a hannun Allah. Sai ka nemi inda za ka kai, ina ne kamfanonin nan na Allah, makaranta za ka duba, a'a hanyar Allah za ka duba, bayan Allah inda suke bi, mene za ka duba wannan kuɗi ka tarka ka ɗiba ka zuwa ce Allah ga kuɗin ɗan talukin nan a ci gaba da aiki da shi, a bashi ladan, a bashi ladan ne aiki na na isa masa da shi, ba zan mutu da wa'annan kuɗi a tare da ni ba na tsintuwa. To ka san ku wanda bai ɗaukan tsintuwa saboda ya san Allah na ganin sa, ba yadda za a ce maka musulmi ya kashe wani ya kwashe kuɗin. Ba yadda za a yi mata ta sa wa mijinta dafi ya ci ya mutu, ita kuma saboda ta gaje shi. Allah ya gani. Kuma duniyan kwana nawa ne? Saboda haka nan mai imani da Allah wanda ya san siffan Allah al'alimu, Albasiru ba zai aikata ka ba. Ba yadda za ka yi dalilin wani mahaluki ya mutu. Kuma sannan ma kuɗinsa kake nema, ko mukaminsa kake nema. Siffa ta huɗu, sunansa na huɗu, alƙadiru, mai iko. Yana da iko akan komai. Allah na da ikon cafkar ka a duk inda kake, baka da wani mukami da ka gagari Allah cafke ka. Don haka nan wa'annan sunaye guda huɗu da za a ɗauke sai sun tarbiyyanci duniya. Sai an rasa ɓarawo a duniya. Sai an rasa mai cin amana a duniya. Sai an rasa mai ƙarya a duniya. Ya za ka yi kai ƙarya al'alimu na sane da kai? Ka je kana gaya mutum wallahi ina ƙaunanka duk inda kake, kuma zuciyarka ba haka ne ba. Allah ya sani. Akwai ranar tonon asiri yau matubular sara'i. Malam, mu al'umma musulmai lokaci yayi da za mu fahimci addininmu, mu yi gaskiya a ko'ina ko da bakin rayuwarmu ne. Kuma mutum ya tsaya ya kiyaye, in dai Allah nan da kai imani da shi to yana ji, yana gani, yana da sani na fitan hankali, yana da iko akan komai. Daga waɗannan kalmomi za su ba mutum tarbiyyar da bai da bukatan wani a sa masa mai sa ido. Ko aiki ka ba irin wannan mai irin wannan imani ba ka kallon sa, idan ka kuma gefe ce kai da Allahnka. In ka yi daidai kai da Allah, in ba ka yi daidai ba kai da Allah. To mutane ba imani, ba su san Allah ba. Yau da dama ana magana an san Allah, an san Allah ce na san Allah mana, Allah ne mahalicci, Allah guda ɗaya ne, ce ai baka san Allah ba. Sifarsa ɗaya ne daga can, ka san Allah na jinka, ka san Allah na kallon ka, ba ma maganan ka sani ba, ka yi imani. Ka yi imani Allah na sanar da kai, ya san inda ka kwana, inda ɓarawo nan cikinmu da ya wuni neman kayan sata da ya sata, yanzu Allah na sane da shi. Mu ne ba mu sani ba. Zai iya zama mursisi ya share dukkan komai ya zauna. In an kira ɓarawo ma ya daɗa zaginsa. Yanzu musulmi zai iya ɗaukan kaya. Nan ko shi ne. Allah ya san wanda ya zo masallacin yanzu satan mashin. Zaune ana zaune ana karatu, shi na yana zaune. Ɗayan na ciki, ɗayan na waje. Ya shagala. In ya danna masa shi kenan zai je abin da zai aikata. Allah na kallon ku. Kuma Allah na da ikon hukunta ku ko tona muku da asiri. An shayi. Allah na sane da duk inda mutum, Allah kuma na da ikon bayyana shi. Wannan kaɗan daga cikin sunaye guda huɗu. Don haka nan imani ni'ima ne ka san Allah, don in ba da haka ba yadda za a yi ka shirya. Da wata daga to yanzu ya za mu yi, mun riga mun zame mana ku ɗauko sunayen Allah na za a gyaru. Wa thalithatu, ni'ima ta uku, ni'imatu ma'rifati mahabbihi, ni'ima ta sanin abubuwan da Allah ke son shi, wa makarihihi, da abun da Allah ke ki. Shine du'a mu kullum, arina al-haqqa haqqan warzuqna wa arina al-batila batila. Ni'ima ne ka san gaskiya, ni'ima ne ka san wannan ƙarya ce. Abun da ya rage ma aiki tunda matakin na farko ne ta zama lawama. Kana zagin kanka, kana zargin kanka, ni fa maganan ɓatan nan da ake, ni fa na fa ɓata. Ni fa, ni fa, ni fa, to lokacin kafar da rabon kila za ka gyaru. Sai ka fara figewa ka yar, ka fara neman ka biya, ka fara neman sasantawa, ka fara gyara tsakaninka da Allah, ka dawo ka gyara tsakaninka da 'yan adam. Kafin ka mutu in kai sa'a ka zama a ranka ta zama mutuma'inna. To kaga daga nan sai aljanna. Warabi'atu, na uku, ni'imatu tawfiqi, ni'iman datarwar Allah li fi'ilil mahabbi wa tarkil makarihi. Kalman ta maimaitu da yawa. Wannan a ainihin kenan. Idan ma ne aka ɗauko ta lamba ta biyar ko? A namu ne na biyar, wasu ba biyar ne ba. Eh, haka ne, biyar ne. Gashin da aka ɗauke na biyu a naka. Eh, afuwan, yani min an man an'ama Allahu alaihim bi ni'matil imani, akan imani ya ɗauka ya ce wannan ni'ima kashi huɗu ce ko? Wal ilmi wal amali wa mubalagatan fi talabil hidayah.
Da kai ƙololuwa wajen neman shiriya ilal haqqi wa khawfan min al-gawaya, da tsoron halaka. Istathna kullum min tariqil maghdubi alaihim. Allah sai ya togace ko kuma mai roƙo ya togace duka kowanne daga hanyar waɗanda ya fushi da su. Shi yasa can baya nake cewa yau ko gwamnati suka yi fushi da ƙungiyar ku, duk wanda aka same shi tare da wannan ƙungiyar ba zai ji da daɗi ba. In dai aka sa su lalle suna da alaƙa da juna, shi ba zai ji da. To yaya Allah na ya fushi da waɗannan aka tadda kai tare da su? Shi kuma Allah yana sane. Duk wanda Allah ya fushi da shi to ya waje ba kai ma kai fushi da shi. Wadallina haka batattu suna su bautan Allah da ka. Min hidayatil aya, daga saƙonni, ma'ana abunda ayan take buƙata wurin aiki, at-targhibu fi suluki sabilis salihin kawai. Jan hankalin al'umman Annabi Muhammad, mazansu da matansu, su kama hanyar salihai, su zama salihan. Musamman salihan nan irin annabawa, siddiƙai, ainihin shahidai, salihai. Wayannan tabbas ne ba to muminai jan hankali mutum ya kama hanyar wayannan. Wattarhibu da gargaɗi min suluki sabilil gawina, daga bin hanyar halakakku. Wa'yancan Allah ya yi fushi da su, wa'yancan suna bandan-bandan ɗinsu a cikin daji. Tambihun, wani jan hankali na farko, kalimatu amin. Ba mata shadda amin. A ɗin madu tabi'i ne, ba a janta da yawa. Ɗan dama dama mi ina arudu lissukun. Amma wannan amin kada ce amin la mukhaffafa ne amin madu tabi'i ne. Laysat min al-fatiha, wannan kalmar ba ta cikin fatiha. Wa yustahabbu an yaqula hal Imam, ana son liman ya faɗe ta idan qara al-fatihata, ya muddu biha sautahu, ya daga muryarsa, wa yaqulu hal ma'mum, mamun su faɗe ta. Wannan wasu kuma suna ganin a faɗi ba a ɓoye, wannan wani abu ne na ɓangaren shari'a, sai an koma can cikin ta. Wal munfaridu, mai sallah shi kaɗai ma haka zai kazalika li qaulir rasuli sallallahu alaihi wasallama idza ammana al Imamu fa aminu. Imam in yi amin ku ce amin. Hadisi ƙasa ya ce rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ammana al-imamu fa aminu. Imam in yi amin ku ce amin, fa innahu man wafaqat aminahu, wanda ya dace amin ɗinsa ta aminal mala'ika, amin ɗin mala'iku ne, gufira lahu ma taqaddama min dhunubihi, an yafe masa abun da ya gabata na laifukansa ƙananu ƙananu in ya kaura cewa manya. Ai qulu amin bi ma'ana saƙon da ke cikin amin, Allahumma stajib du'a'ana, shine mutum ya ce. Tun da gashi an ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To Allah ka karɓi wannan du'a'i namu wanda dan uwa ya roƙa mana. Wa yustahabbu al-jahru biha, ana son bayyana ta. Li hadith Ibn Majah, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza qala ghayril maghdubi alaihim waladdallin qala amin hatta yasma'aha ahlu as-saff al-awwal. Yan sahun farko na jin kalma, fayartajju biha al-masjid, daga nan masallaci ya dume. Tambihun Thani, qira'atul fatihati, karanta fatiha wajibatun fi kulli raka'atin min as-salah, dole ce a kowanne raka'a daga cikin raka'o'i. Amma wannan ɗin gaba ɗaya kenan tafsirin. Amma al-munfaridu wal Imamu fala khilafa fi dhalika.
A wajen wajibi ce a kowane raka. Mai sallah shi kaɗai da liman, wannan ba a yi saɓani ba, kowace raka fatiha farilla ne a gare shi. Wa ammal ma'mumu, amma shi mai bin liman, fa innal jamhura min al fuqaha, mafi yawa daga malaman shari'a, ala annahu yusannu lahu, ana sunanta masa shi mamu, qira'atuha fi sirriyati, inda liman ke boyewa, dunal jahariyya, banda inda ake bayyanawa, li hadithi man kana lahu imamun, wanda duk ike da liman, fa qira'atul imami lahu qira'a, karatun liman karatu ne gare shi. Wa yakunu mukhassasan li umumi hadith, tunda hadisi ya zo ga ya zama wannan an keɓe, ya keɓe hadisin ainihin da igame la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, kaga kenan illa al ma'mum.
Akaramakallah.
Eh.
To amin ɗin nan, akaramakallah, sai liman ya yi kenan.
Eh, shi da to ya ba ina yi ba in ya ji lima ai haka aka ce.
Amma ba a riga liman.
A ba riga liman. In dai wannan kake nufi haka ne. To saboda haka nan wannan shine lam yaqra bi fatihatil kitab. Don haka wannan hadisi ya keɓe wannan. Ina ga kuma ai haka za a haƙura ko?
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Malam, shi wannan hadisai guda biyu sun nuna mana cewa kenan za a liman zai iya yin amin a bayyane inda har mamu za su ji su ma su ce.
Eh. Za su ji. Eh.
Kuma yana sai suka nuna kamar ya sunnantu ne su ma mamu su ce amin, saboda wanda ya ce amin zai dace da amin ɗin mala'iku.
Eh, fa'idan haka ɗin ba, eh.
Eh, to limamin ka samu limamin da kuma shi bai cewa amin ɗin, kai ya za ka yi?
Eh?
In ka samu liman kana bin shi jam'i wanda shi bai cewa amin a bayyane.
Amin ɗin. Eh, to dama ai kason a littafin ya ce bai kawo saɓani. Ko ba haka ba? Idan yana tafsiri sai ka ɗauka ba wani ra'ayi sai wannan. To abin da ya ɗauka mashhuri ya ɗauka. Sau da nan sauran wancan rikici na nan don ba wannan ba zai je ya haɗa faɗa ba. Yauwa. In ka je ka samu wanda baya yi wannan shi kenan, sai ka ce to da inda ya dogara wannan bai kai mu raba masallaci a kansa ba. Liman ba ka amin, don haka ba mu yadda da kai ba. A ka ƙyale shi. Kai dai da Allah ya samu ya zama liman ɗin ce to yadda kuka ɗauke ni ni ne shugaba, to yanzu na ga za a dinga yin amin a bayyane. Wancan abun da liman yake yi shekara da shekaru ni ma na bin sa sallah. To amma na ga wannan ya fi, na fi gamsuwa da wannan a matsayina yanzu da aka sa shugaba don in tsallakar da ku. To ina ga daga cikin hanyoyin da zan bi ga wannan. Shi kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.